وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatu da muke na kitabu na littafin Misbahus Salik, yau za mu yi darasi na 12 insha Allah. A darasin da ya gabata mun tsaya inda malam yake jero mana darajojin mutane ɗaya bayan ɗaya, daga waɗannan sai waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin mutane daraja, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Annabi Nuhu, da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan su ne ulul azmi. Sannan sai manzanni su biyo bayan su, sai annabawa, sannan sai mala'iku keɓantattu kamar Jibril da Mika'il da Israfil da mala'ikan mutuwa, sannan sai Abubakar Siddiqu, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Aliyu, sannan sai sauran al'ashara al-mubashsharuna bil janna, wanda khulafa'ur rashidun guda fudun nan suna daga cikinsu, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Sannan sai sauran guda wato shidan su ne Abdurrahman bin Auf, Zubairu bin Awam, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Talhatu bin Ubaidillah, da Sa'id bin Zaid, da Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Wannan su ne al'ashara al-mubashsharuna bil janna. A cikin sahabbai su suka fi kowanne daraja, saboda an musu albishir da aljanna a lokaci guda kuma suna raye. Tun a duniya kan su mutu suna da garanti tabbas cewa su 'yan aljanna ne tun ba su bar duniya ba. To sannan su ma sauran sahabban kuma wasu sun fi wasu daraja bayan wa'annan ɗin. To shine mala ya ce fa ahlu badrin fa Uhud fal bai'a fa sa'irul ashabi thumma al umma wa fi nisha'i maryamun fa zahara fa ibnatu Siddiq ba'd al kubra. Yace fa ahlu badrin, masu bin su a daraja su ne wato mutanen Badar, su ne ahlu badrin, waɗanda suka je yaƙin Badar. Yaƙin Badar an yi shi a shekara ta biyu, wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ake Madina babu yaƙi, sai dai haƙuri. Kafurai na duka, na zagi, na tsangwama, na walaƙanci, amma Ubangiji ta'ala yana ba muminai haƙuri ne. Har da aka dawo garin Madina, sannan Ubangiji ta'ala ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Waɗanda ake yaƙan nan an musu izini su rama, za su iya ramawa kuma Allah zai taimake su. To daga nan aka shar'anta yaƙi. An yi wasu ƙananan yaƙoƙa kafin Badar, daga lokacin da aka ba da izinin ai yaƙi ne. To amma Badar babban yaƙi ne, babu yaƙin da ya fi shi a cikin yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. An yi shi a shekara ta biyu. Sannan kuma Badar wani gari ne kusa da Madina, wani gari ne kusa da wato garin Madina. Idan ka miƙa hanyar Makka, amma hanyar da ba hanyar yanzu ba, da ta Badar ake bi kafin a je Makka, amma yanzu kuma an tsaga wata hanya wanda ba sai an bi Badar ɗin ba, wanda tana ainihin kafin Yambo, suna wani gari da ake ce masa Yambo. Wannan garin shine ake cewa Badar. To yaƙin an yi shi a bayan garin Badar ne, a bayan garin Badar aka yi wannan yaƙin. Su kuma sahabbai da suka yi shahada an binne su a cikin garin Badar ɗin, ko kuma a ce garin Badar ɗin yanzu ya iso su, don sahabi idan sun yi shahada akan binne su a inda suka yi shahada. To wannan yaƙin babban yaƙi ne wanda kuma yana da falala mai girma. Yaƙi ne wanda ya riba wato reni tsakanin musulmi da kafurai. Yaƙi ne wanda ya ɗaukaka addinin musulunci kuma ya sa musulmi suka zama abun tsoro a idon kafurai. Kuma yaƙin an kashe kafurai guda 70, an ribato mutum 70. Kusan duk manya-manyan kafurai Ƙureshawa an kashe su ne a wannan yaƙin, sai dai wanda bai je ba ko wanda ya mutu kafin ya je wannan, wato kafin a shar'anta wannan yaƙi ne.
To duk mutumin da ya je wannan yaƙin na Badar yana da wata falala fiye da sauran wato sahabbai. Kuma shi wannan yaƙin ba an je shi da shirin babban yaƙi ba ne, sai zama babban yaƙi. Don sahabbai 313 ne, sun je ne su tare fatake 'yan kaɗan, fataken wanda Abu Sufyan yake jagoranta, a ƙwace abin da suka zo da shi wato ainihin daga Sham ko kuma daga Makka za su tafi Sham, saboda sun ƙwace wa musulmi dukiyoyinsu a garin Makka, su ma su rama. To kuma sai abin ya zama wato babban yaƙi. Su kuma suka yi runduna mutum 1000 suka zo za su yaƙi wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji ta'ala sai ya taimaki sahabbai da mala'iku, aka ci galban kafurai wato ainihin a wannan yaƙin. Amma ba don taimakon Allah subhanahu wataala ba, kafurai su sun zo da shirin yaƙi ne, kuma adadinsu ya ninninka na musulmi. Su ko musulmi ba su zo da shirin yaƙi ba. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai ma wasu ba su halarci yaƙin Badar ba. To amma yaƙin ya kama su. Lokacin da za a yi yaƙin aka tabbatar kafurai sun zo za a gwabza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya shawarci sahabbansa, shin wannan yaƙin a yi shi ne ko kuma a koma gida? Saboda ba an zo da shirin yaƙi ba ne, babu makamai sosai, babu abun hawa wadatattu. Shikenan sauran sahabbai dukkaninsu suka ce a gwabza yaƙi kawai. Manzo Allah ya ta faɗa, muhajirin suna cewa a yi yaƙi, to amma ansar ba su ce komai ba. Daga ba su ma ansar ɗin suka yi bayani, wato sahabban Madina suka ce watakila manzo Allah sallallahu yana ta tambaya nan bai ji mun ba da amsa ba ne, shi yasa yake ta tambayan a yi yaƙin ko kar a yi. To daga ba abin nan suka yi magana, suka ce su kan idan ya ce su kutsa wannan ruwan ma cikin wannan kwarin za su kutsa, duk abin da zai umurce su ya umurce su da shi, a je a yi wannan yaƙin babu gudu babu ja da ba. Suka ce ba za su gaya masa irin amsar da Banu Isra'il suka gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba. Don Annabi Musa da ya nemi a tafi Baitul Maqdis yaƙi, cewa da suka je suka hango suka ga manya-manyan kafirai ba za su iya ba, cewa suka yi izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, ka tafi kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu kan muna zaune a nan ba za mu je yaƙi ba. Sai sahabbai ansara suka ce ya Rasulullahi, mu ba za mu gaya maka irin wannan amsan ba, sai dai mu abin da za mu ce maka izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, muna tare da ku, mu ma za mu yaƙin tare da ku. Shikenan manzo Allah sama yasa suka aka shirya yaƙi, aka shirya ainihin wato sahu, su ma kafirai sun yi sahunsu. Manzo Allah sama yana zaune a ƙarƙashin wata rumfa shi da Abubakar, sai gingidi ya kama shi, a sai an masa wahayi ne. Da ya farka sai yake gaya wa Abubakar cewa haza Jibrilu wa ala sanayahu naqau, ga Jibrilu yana zuwa, a bayansa akwai ƙura tare da dawakai da mala'iku za su zo su taimaka a wajen yaƙi. Ya ce Abubakar ka yi albishir, Abubakar ka yi murna. Shikenan daga nan manzala sama ya ba su oke cewa su kama gwabza yaƙi. Shikenan aka kama gwabza yaƙi kuwa kafurai suka taya musulmi, suka dinga ainihin wato sare wuyan kafurai. In ka kai takobinka za ka sare kafuri sai ka ga wuyansa ta faɗi, wato sa abun nan mala'ika ya riga ka sare wuyansa. Sannan manzala sa ya ɗauki ƙasa ya cika hannunsa, da ya watsa musu gaba ɗaya sai idonsu ya cika da ƙasa, ya zama ba sa iya gani, suka ɗimauce. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, ba kai kai ba, Ubangiji ta'ala ne wannan jifa ɗin. Shikenan aka rusa su suka gudu. Shaidan da da yake ruɗin su ya zo a suran Suraqatu bin Malik, yana cewa su Abu Jahal shi zai taimake su, kada su gudu, kada su ja da baya. Daga baya da ya ga mala'iku sai ya ruga da gudu, yana cewa inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, ni na ga abun da baku gani ba, ina tsoron Allah subhanahu wataala. Suna cewa ina zaka je abun nan? Suraqatu yana cewa a'a, na ga abun da baku gani ba, ina roƙon Allah, ina tsoron Allah subhanahu wataala. Ma'ana ba yana tsoron Allah irin tsoro na takawa ba, yana tsoron kada Allah ya halakar da shi a wannan ranan. Yana tamanin alkiyama ne za ta tashi a wannan ranan, saboda an masa alkawari sai an zo tashi alkiyama za a halakar da shi. To da haka yana tsoron ko ajalinsa ne ya zo. Suna ta kama shi suna kiransa har ya je faɗa cikin ruwa. To shi ya gani amma su ba su ga mala'ikun ba a lokacin, amma daga baya sun gani. To wannan yaƙi tarihinsa yana da yawa, watakila wataran mun taɓa yi kuma wataran za mu maimaita daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan yaƙin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa waɗanda suka je yaƙin daraja, ya fifita su akan sauran sahabbai. Wanda bai je yaƙin ba daga cikin sahabbai shi ma yana nuna damuwarsa, me yasa bai je yaƙin ba, su ya damu sosai. Shi yasa idan aka zo tarihin Sahabi wani dan wani jikan wani, aka faɗi falalansa, sai a ce wa huwa badariyun, ma'ana ya je yaƙin Badar, saboda wata falala ne kuma mai girma. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da shi da Zubairu da Miqdad, wato su je wajen wani kori da ake ce masa Rawdatu Khan. Ya ce ku je wannan kwarin, akwai wata mata a tare da ita akwai wasiƙa, ku karɓo wannan wasiƙa. Bin Abi Balta'ata ne ya rubuta wa kafirai, ya tura musu, ya rubuta kafirai Makka, Qurayshawa mushrikai, ya tura musu cewa manzala sa sama zai zo ya yaƙe su. To yaƙi kuma ba a son a faɗi sirrin yaƙi. Duk wanda ya faɗi sirrin yaƙi, in dai ba wato ya je yaƙin Badar ba, za a tuhume shi da munafurci, wataƙila munafuki ne, yana son a ci galba akan musulmi ne. Shikenan da suka zo wajen wannan matan su uku, suka ce ta ba da wasiƙan da aka bata. Ta ce ita ba wani wasiƙan da aka bata. Suka dudduba kayayyakinta, ba su ga komai ba. Har sun juya za su tafi, sai na Ali ya ce a'a, manzala sallama ya yi gaskiya, kin yi ƙarya. Tunda manzala sama ya ce akwai wasiƙan nan a tare da ita, to tabbas akwai. Sai suka dawo suka ce mata la tukhrijinna alkitaba aw la tulqiyanna thiyaba, ko ki fitar da wannan wasiƙan ko kuma mu miki tsirara. A wata riwayan aw la nujarridannaki, ko mu miki tsirara, duk ma'anan su ɗaya. Shikenan wannan matan daga nan da ta tabbatar da gaske ne za a mata tsirara, shikenan sai ta kama kunce gashin kitsonta, tana kunce gashi, sai gashi ta fitar da wasiƙa a cikin kitsonta, a sai a nan ne ta ɓoye shi. Shikenan suka karɓo wasiƙa suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka buɗe aka karanta, sai gashi min Hatib bin Abi Balta'ata ila mushrikina, daga Hatib dan Abi Balta'ata zuwa ga mushrikan Makka, yana ba su labarin abin da za a yi na yaƙansu, wato sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan abun idan mutum ya yi shi, hukuncinsa hukuncin kisa ne, kuma ana tuhumansa cewa munafuki ne. To a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai yake cewa da'ani adribu unuqa hadha almunafiq ya Rasulullah. Yace ya Rasulullah, ka bar ni in bugi wuyan wannan munafukin, munafuki ne, ka bar ni in sare wuyansa, ma'ana in kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la, innahu qad shahida Badran وما يدريك لعل الله أن يكون قد اطلع على أهل بدر وقال لهم افعلوا ما شئتم فقد غفرت لكم. Wace ai ba zai yiwu ba, ya ce ai ya je yaƙin Badar, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ya zama munafuki? Ba zai zama munafuki ba wanda ya je yaƙin Badar. Ya je yaƙin Badar kuma Ubangiji ta'ala ya yi tsinkaye a cikin zukatan wato yaƙin wanda suka je yaƙin Badar, watakila ya ce musu ku je ku aikata duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Saboda haka da wannan hadisin malamai suka kafa dalili, Allah ya gafarta dukkan wanda suka je yaƙin Badar gaba ɗaya. To tun da ya je yaƙin Badar ba zai zama munafuki ba. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi sai yake tambayan Haɗin, me yasa kai wannan abun? Yace ya Rasulullah, kar amin gaggawa. Yace me yasa kai? Yace ni ba na yi wannan don munafurci ba ne ko kuma na yi ridda bayan na zama mumini ba. Yace duk sahabbanka da suka ƙauro daga Makka suka zo Madina suna da ƴan uwansu, danginsu da suke kare musu iyalansu da dukiyarsu, ni kuma bani da kowa. To sai na yi haka, na tura musu wasiƙa, wataƙila wannan ya sa in samu shiga a wurinsu ta yadda za su kare min iyalaina da dukiyata, ba za su ainihin taɓa mini su ba. Ya ce shi yasa ne haka. Ya ce amma wallahi ba na yi haka ne don munafurci ba ko don a ce na ko kuma na yi ridda bayan na zama musulmi ba. Da ya faɗi wannan maganar, manzala sa sai ya ce masa sadaqta, kai gaskiya, gaskiya ne, ba munafurci ba ne. Shikenan sai Allah ta'ala ya saukar da aya, ya allazina amanu la tattakidu aduwi wa aduwakum awliya, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku masoya. Sai aka yi kashedi kuma kar ya zama kuma ka yi alaƙa da kafurai alaƙa irin ta soyayya. Sai aka hana wato Haɗi bin Abi Balda ata ya sake yin irin wannan aikin da kuma kowane irin mumini. Sannan a nan Ubangiji ta'ala ya tabbatar masa da imanin sai ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, ya ku waɗanda kuka yi imani. Bai ce ya ayyuhal munafiquna ba. Inda ya zama munafuki da sababin wannan, da sai a ce ya kai ya ku munafukai, kada ku yi kaza. Wannan sai ƙara tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskanta Haɗi bin Abi Balta'ata a kansa na cewa ba wai yayi haka don munafurci ba ne. To wannan hadisi yana nuna maka matsayin wato ainihin mutanen Badar wanda suka je yaƙin Badar. Shi yasa ya zama a cikin sahabbai in ka cire mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, to wanda suka je yaƙin Badar su suke bin su a daraja. Sannan sai fa Uhud, sai wanda suka je yaƙin Uhudu.
Wanda suka je yaƙin Uhudu kuma, lokacin da aka ci galba akan kafurai a yaƙin Badar, sai kafurai suka je suka yi taron dangi, suka ce Qurayshawa, suka ce sai sun zo sun rama abin da aka musu a Badar, za su zo su afkawa sahabbai a cikin garin Madina. Wannan kuma ya faru a shekara ta uku, wato shekaran da ta biyo baya bayan an yaƙin Badar. Da suka zo har suka kusan shiga Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin cewa suna zuwa, sai yake shawartan sahabbansa, menene shawaranku, me kuke gani, mu zauna a garin Madina, mu abun nan mu shiga kororo kororo, loko loko, mu laɓe tare da makami, duk kafirin da ya shigo mu buge shi, ko mu fita bayan gari mu je mu tare su? To galibin sahabbai sai suka ce a fita bayan gari a je a tare su, musamman waɗanda ba su je yaƙin Badar ba. Suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne da muke jiransa, muna jiran ya zo, ranan da muke neman ta zo kenan, kuma ta zo, kuma mu zauna a gida? Suka ce ba magana zama gida, saboda suna jin haushin ba yaƙin Badar tare da su ba. Shikenan duk manyan sahabbai suka ba da shawaran a fita kawai. To amma munafukai kuma irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul, su kuma suka ba da shawaran a zauna a gida kawai, a zauna a makale a gida. To kaga idan a cikin gari za a yi yaƙin, ai mutum zai zauna a gidansa a ɗakin sai kulle, ba a san ya fito ko bai fito ba. To sai suka ba da wannan shawaran. To sai manzo Allah sallallahu ya ɗauki shawaran waɗanda suka ce a je yaƙi ɗin. Sai ya je ya sanya rigan yaƙinsa, sulke, wato rigan ƙarfe ta yaƙi. Ya je yana shirin yaƙi, sai wani daga cikin sahabbai ya ce to karfa an tilasta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita ne, bai ga daman ya fita ba, aka tilasta masa ya fita. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi sai ya zo, sai suka ce ya Rasulullahi, mu kan duk abun da ka gani shine, kar ya zama na mun takura maka, ba so kake ka fita ba, sannan kuma mun saka ka fita yaƙi. Shikenan daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce musu ai ba zai yiwu ga annabin Allah an yalbasa la'ama'ahu hatta yaqdi Allahu bainahu wa bain aduwi. Bai yiwa manzon Allah, wato annabin Allah, ya ɗaura rigan yaƙinsa ya sa ta a jikinsa, sannan kuma ya cire ta, Allah bai yi hukunci tsakaninsa da maƙiyansa ba. Wato ba dama ya cire wannan rigan sai an gwabza yaƙin kawai. Saboda haka kenan ba maganan shawara ta ƙare tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa rigan yaƙi, sai dai a je a gwabza yaƙi kawai, yanzu abin da ya rage kenan. To shikenan sai aka ce a tafi yaƙi, aka tafi wannan yaƙin mutum 1,000 aka fita yaƙi, kafurai kuma su 3,000. To da aka tafi yaƙi, ana hanya aka tsaya wani wuri da ake ce masa Shekhan kafin a je Uhudu, ana ta ware waɗanda suka kai a yaƙi da su, ana ta cire yara, su kuma ana mai da su gira, irin su Abdullahi bin Umar. To a lokacin munafukai sai suka hango kafurai, wato adadinsu yana da yawa, ya zarta na musulmi, kuma suna da ƙarfi, makamai na yaƙi wanda suka fi na musulmi. Daga nan Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, sai kama kamfe ɗin mutane yana cewa wai wannan yaƙin fa an tilasta manzon Allah ne aka fita, ba ma a son ransa ba ne. To akan me za mu je mu kashe kanmu? Shi kansa manzon Allah ma a dole zai tafi, akan me za mu je mu kashe kanmu? Sai dinga kamfe ɗin ƴan uwansa munafukai, sai da ya kwashi mutum 300 ya juya da su Madina. Mutum 300 aka bar manzala sama da mutum 700. Kai daga cikin muminin ma wasu har sun bi wannan ra'ayin sun kama hanyar Madina, sai suka Allah ta'ala musu gidar dogo, suka fahimci cewa fa wannan mutumin fa munafuki ne, sai suka juyo kawai suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan haka nan ko aka je aka gwabza yaƙin, aka yi yaƙi ɗin wanda da farko an yi nasara, saboda manzala sallama ya aje Rumat mutum 50,000 a Jabalin Rumat, wato wani dutse ƙarami da ke gaban dutsen Uhudu. Ya ce ku tsare mana baya, duk wanda ya fito ta nan kuma sa ruwan kibiya. Shi kuma Khalid bin Walid yana jagorantar kafurai mutum 200 da dawakai, su ne ta baya ɗin. Shikenan duk wanda zai zo ta baya na masa ruwan kibiya, sai aka je aka ci galba kan kafurai, suka kama gudu, aka kama ɗiban ganima. To su kuma wayanda suke kan Jabalin Ruman mutum 50 ɗin nan sai suka ce to ai an riga an ci nasara, mu je mu ɗebi ganima. Abdullahi bin Jubair yana ce musu a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce ko an yi nasara ko su suka yi nasara ko mu muka yi nasara, kar mu bar wannan wurin. So suka ce ah to an yi nasara kuma me za mu tsaya mu yi? Shikenan sai suka watse suka tafi ɗiban ganima. Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, shi kuma ya zagayo da rundunansa, ya zo ya jira akan wayannan, ya kashe mutum shida ne kawai suka rage, ya kashe su, sannan ya je ya jira akan sahabbai ta baya. Shikenan sahabbai suka ji kawai ana ta harbin su ko ta ina, ana ta harbi ko ina, gaba ɗaya aka kiɗime aka kama gudu, har aka dinga cewa manzala sa sama ma an kashe shi. Shaidan ya dinga yaɗawa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai da aka fasa manzala sa sama kai, aka karya masa haƙorinsa da sababin duka.
Abin nan, Talhatu bin Ubaidillah shi yake kare manzala sallama, aka dinga dukansa har sai da hannunsa ya shanye saboda kariya, ko ina jikinsa duka ne. Sai na Abubakar yake cewa Talhatu bin Ubaidillah ya kwashe ladan yaƙin Uhudu gaba ɗaya, don shi ya tsaya gagam tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gwammace a kashe shi akan a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga sahabbai galibi sun kiɗime, wasu har sun koma ma garin Madina saboda kiɗimewa. To manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa man sarrahu an yanzura ila shahidin yanshi fil ardi fi dunya falyanzur ila Talha bin Ubaidillah. To haka fa aka kiɗime, manzon Allah sama yana cewa halumma ilayya ana rasulullah, halumma ilayya, ku tafo wurina, ku tafo. Sannan sahabbai suka ji muryar manzo Allah sallama suka dinga dawowa. Amma da kan an ruɗe, sai dai wannan ya zo ya ce baka ji an kashe manzo Allah sallama ba, kowa jikinsa ya yi sanyi. Kuma Anas bin Nadir ya zo wajen wasu sahabbai suka ce an kashe manzo Allah, ya ce ah to tunda an kashe manzon Allah wani tsayuwa za a yi, ku zo mu tafi, qumu fa namutu ala ma mata alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku tashi mu ma mu je mu mutu akan abin da manzo Allah ya mutu akan sa. Shikenan ya shiga ya dinga dukan kafurai, ya zo ya samu Sa'ad bin Rabi yana cewa ya Sa'ad, aljannatu wara'a Uhudin fa inni ajidu rihaha. Yace Sa'adu, ga aljanna a bayan dutsen Uhudu, ina jin kanshin aljanna. Ya je ya shiga yana kashe kafurai, yana dukan su har suka kwantar da shi suka kashe shi, yayi shahada. Aka kasa gane wannan gawar wane ne saboda sara da suka da mashi. Sai yar uwarsa ne ta zo ta duba yatsunsa ta ce wannan yatsun Anas bin Nadir ne, yatsun dan uwana ne wane. Sannan aka gane ma cewa gawarsa ne, ko ta ina sara kawai da suka a jikinsa. Shikenan kaga wannan shi kan yayi shahada ya samu rabo. To daga baya kuma da aka dawo wajen manzo Allah sallama, shikenan manzo Allah sallama ya kwantarwa da sahabbai hankali, aka sake tinkaran kafirai kuma, sannan aka sake koransu. A lokacin kuma sanda sahabbai mutum 70 suka yi shahada. Shi yasa kafirin suke cewa sun rama abin da aka musu a Uhud. An kashe musu 70 a Uhud, abin nan a Badar kai, sun rama abin da aka musu a Badar, an kashe musu 70 a Badar, su ma sun kashe 70 a yaƙin Uhud. Amma sai na Umar ya ce laisa sawa'a qatlana fil jannati wa qatlakum fin nar. Ba daidai ba ne, mu inda aka kashe namu suna aljanna, ko kuma naku da aka kashe suna wutar jahannama, suna wutar jahannama. Don lokacin da aka kashe kafurai manya manya aka jefa su a cikin wata rijiya a yaƙin Badar, manzala sama ya zo ya yi magana da su, tun da ya kira sunan su ɗaya bayan ɗaya manya manyan kafurai, ya wane dan wane, ya wane dan wane, ya wane dan wane. Sannan ya ce musu inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan. Muka abin da Allah mana alƙawari na nasara akan kafurai mun gani, ku kuma alƙawarin da aka yi cewa za a rusa ku, za a jefa ku a wutan jahannama, ku yan wuta ne, kun ga wannan alƙawarin? Manzo Allah yana tambayan su. Sai na Umar ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya Rasulullah, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha fiha? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka yi magana da jikin da babu rai, zai baka amsa ne? Yana jin ka ne? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wallahi ma antum bi asma'a minhum walakinnahum la yujibun. Yace ku ba ku fi su jin abun da nake faɗa ba, suna ji, sai dai amsa ne ba za su iya bayarwa ba. Kaga suna jin abun da manzo Allah ya gaya musu. To kaga wuta suka tafi su, yan wuta ne, sahabbai kuma sun tafi, wanda suka yi shahada sun tafi wato ainihin aljanna. Daga cikin su akwai shugaban shahidan shine Hamzatu bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in akwai wani abu da yafi komi daga hankali a yaƙin Uhudu shine kashe Hamza da aka yi. Kashe Hamza da aka yi, wato zaki ne, ya yi barna, ya musu barna sosai a yaƙin Uhudu, amma a ƙarshe kuma wato aka kashe shi. Masu mai siffanta yaƙin sai ke cewa kamar zaki ne yana jin yunwa a sake shi a garken dabbobi, wato a garken tumaki, ga garken tumaki, ga zaki nan an ɗaure shi an hana shi cin abinci kwana da kwanaki yana jin yunwa sai a sake shi. Don Allah in ya jira akan tumakin nan ya kake tamani, kalmashe su zai dinga yi kawai. Yace to haka Hamza ya dinga sufa yana tsalle yana kalmashe kafurai. Amma a ƙarshe wani bawa ne aka bashi Wahshi bin Harb, aka bashi kwangilan ya kashe shi, ya lallaba ya fake shi ta inda baya ganin sai ya harbe shi da kibiya, abun nan da mashi, har ya rasu. To wannan shi fi daga hankali a yaƙin Uhud. Shi yasa Hassan bin Sabit yana cewa abun nan bakat aini fa huqqa laha bukaha wa ma yughni al-buka'u walal awilu ala asad al-ilahi gada taqalu a hamzatu zakum ar-rajulu al-qatilu usiba al-muslimuna bihi jami'an hunaka wa qad usiba bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace ido na yayi kuka, ya kamata ya kuka a safiyan da aka ce an kashe zakin Allah, aka ce Hamza shine aka kashe, an kashe Hamza yayi sahada. Yace ido na yayi kuka, kuma wannan mutuwan Hamza Ya girgiza kowa da kowa daga cikin sahabbai, kuma ya girgiza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a taƙaice shine yaƙin Uhudu, wanda duk wanda ya je wannan yaƙin yana da falala kuma akan sauran sahabbai, sai dai idan mutum ya je yaƙin Badar ne. Yaƙin Badar shine ya fi shi daraja. Uhudu kuma wani dutse ne a abun nan a garin Madina, sanannen dutse. Duk wanda ya je aikin haji ko umra ya ziyarce shi, ya ga dutsen. Yanzu har ya shiga cikin garin Madina ma, don bayan Uhudu ma akwai wasu anguwanni a Madina din. Sannan Mala ya ce falbai'a, sai kuma waɗanda suka yi bai'atu Ridwan, wato ahlul bai'a, su suke bin sahabban da suka je yaƙin Uhudu. Ko baka je, in baka je Uhudu baka je bai'a, wato bai'atu Ridwan, kana da daraja wanda ta ɗara sauran sahabbai wanda ba su je wato wannan bai'an ba. Bai'atu Ridwan wato shine sulhul Hudaybiya, lokacin da manzala sa sama yayi mafarki, ya ce ainihin zai je ya yi umra, ya gani a mafarki, ya gaya sahabbai, sai aka ce to a shirya a tafi. Aka kama shirin za a tafi wato umran. Wannan ya faru a shekara ta 6 bayan hijira. Sai aka ja ga kafurai, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya kafa runduna, ya taho da runduna, zai zo ya yaƙe su. Haka aka gaya mushrikan Makka. Sai suka ce to ba su bar shi ya shiga ba. To da ya zo ko aka hana shi shiga, shi da sahabbansa. Shikenan ya aika a gaya musu cewa shi ba ya zo yaƙi ba ne, ya mutanen da suke cikin ihrami sun yi harama tun daga Zulhulaifa, a ce kuma wai an zo yaƙi ne. Shi yasa wayanda aka turo su zo su duba a bayan gari, shin manzon Allah sassama shi da sahabbansa sun zo yaƙi ne ko ba yaƙi ba, aka turo su su zo su duba. To a lokacin da suka zo da su duba ɗin, manzon Allah sassama sai ya sa sahabbai, don an gaya masa za su zo, ya ce da zaran sun zo gaba ɗayan ku ku tashi ku dinga yin talbiya. Ka tashi suka kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Kuma da ihramin su da komai. Wannan shi yake nuna za su tafi umra ne, ba yaƙi ba ne. Mai yaƙi ka ai ɗamara zai iya sa sulke, ya sa rigan ƙarfe da garkuwa a hannunsa da makami ya fita. Amma duk da haka suka ce to ai idan muka bar su suka je umran nan, kafurai wato mutane Larabawa na gefe gefe za su ce Muhammadu ya fi ƙarfin Qurayshawa, ya je ya shiga Makka ya umra ya fita. Saboda haka bai zai je ba, sai dai ya koma. To manzala sa sama ya tura musu Sayyidina Uthman ya je ya gaya musu cewa shi fa ba ya zo yaƙi ba ne, ya zo ne ya je umra, su bashi ya je umransa. To da aka tura Sayyidina Uthman kawai shikenan shaidan sai ya zo sai ya ce ai Sayyidina Usman an kashe shi, mutanen Makka sun kashe Sayyidina Usman, kuma a ka'ida na yaƙi ba a kashe ɗan aiki. To wannan abu sai ya ɗaga wa sahabbai hankali, ya ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali. A sai kururuwan shaidan ne ba a kashe shi, aka ce an kashe Usmanu. To da ana cewa a je a gwabza yaƙin, ana kwantarwa da mutane hankali. To daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai su zo su masa mubaya'a, za a shiga garin Makka ko da za a ƙare, tunda suka kashe Usman. Shikenan kowa sai ya zo ya yi masa mubaya'a, ya haɗa hannu da shi, ya ɗau alƙawarin ya ba da ransa za a shiga Makka a yaƙi. Haka aka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya a ƙarƙashin wata bishiya ana yin wannan mubaya'an, wannan ya zo ya yi hannu da manzala sa sama a matsayin ya ɗau alƙawari har aka gama. Sai Sayyidina Usman da baya nan, manzala sa sama ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora akan dama ya ce na yi wa Sayyidina Usman. To ana nan a haka fa za a je a gwabza ko za a mutu ne, sai ga Sayyidina Usman ya bullo kawai. A sai kururuwan shaidan ne kawai. Sai na Usman ya zo ya ce ba gashi nan lafiyansa kalam. Sun ce je ya umran ma shi kaɗai, amma ba za a bar manzo Allah sa sama ba. Ya ce shi kuma in ba da manzon Allah ba zai je ba. Da manzo Allah sa sama cewa za a je a yaƙi, ya ce amma kai an maka na kai, ce a'a ni ma zan yi da kaina. Ya je miƙa manzo Allah sa sama hannu ya yi mubaya'a da shi. To wannan mubaya'an sai ta zama daraja, shi yasa ake ce mata bai'atu Ridwan, bai'a na yarda. Wato Allah ya yarda da waɗanda suka yi haka, saboda Ubangiji ta ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda da muminai a lokacin da suke maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Kaga su 1400 musulmi, dukkanin su Ubangiji ta Allah ce ya yarda da su gaba ɗayan su. To duk wanda ya wannan bai'an yana da daraja kuma wanda ta ɗara wanda bai je wannan bai'an ba, sai dai in ya je Badar ko kuma ya je yaƙin Uhudu. Shikenan daga nan Sahal, Suhail kai ko Sahal, shikenan Suhail sai ya ɗauko, Suhail sunansa, sai ya ɗauko ainihin abin nan saƙo na kafurai ya tafi wajen manzala sa sama a matsayinsa na ɗan aike, shi ma ba za a taɓa shi ba, cewa a yi sulhu, a yi sulhu kawai ku koma babu yaƙi. Aka kawo sharuɗai na sulhu. Daga cikin sharuɗin akwai ba za ku yi umra ba sai wata shekaran, wannan shekaran kan ba za ku yi ba, wai suna ga kaskanci ne in suka bari an yi.
Sannan daga ciki kuma shekara 10 babu yaƙi tsakaninmu da ku, amma sun warware wannan alƙawarin, shi yasa aka yaƙe su a shekara ta 8, wato bayan shekara 2 da wannan alƙawarin aka yi fatahu Makka. Sannan suka ce idan wani ɗan uwanmu ya bi ku za ku dawo mana da shi, ko kuma in naku ya dawo ba za mu mai da shi ba, zai zama yana tare da mu. Duk wannan sharuɗin manzo Allah sallallahu alaihi ce ya yarda da su don a zauna lafiya. Amma sai na Umar shi hankalinsa ya tashi, ya ce ya Rasulullahi, yaushe za mu ɗau wannan kaskancin? Ya za a yi mu ɗauki wannan kaskanci? Manzo Allah ya ce ka bari za a yi. Aka zo abin nan, sai na Ali aka sa shi ya rubuta. Da ya zo rubutun ma ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhailu ya ce a'a, mu kan ba mu san Ar-Rahmanu ba, don su babu Ar-Rahman, suna inkarin sunan Ar-Rahman, cewa Allah shine Ar-Rahman, ba su san wannan sunan ba, sai dai ka rubuta bismika Allahumma. Manzo Allah sama ya ce a goge a rubuta bismika Allahumma. Aka sa min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Quraysha. Sai Suhailu ya ce law radinaka Rasulullahi lama qatalnaka. Ya za a rubuta daga Muhammadu manzon Allah? A'a, sai dai a rubuta daga Muhammadu dan Abdullahi. Manzo Allah sama ya ce sai na Ali ya goge ya rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Wannan abu ya daga wa sahabbai hankali, musamman sai na Umar, ya za a ɗauki wannan kaskanci? Sai na Ali ya ce shi kan bai zai goge ba. Manzo Allah sama ya ce nuna mini wurin, don ba iya rubutu ba iya karatu, nuna mini. Aka nuna masa, sai ya shafe wurin, ya ce to ka rubuta Muhammadu dan Abdullahi. Shikenan aka rubuta Muhammad bin Abdullah a wurin. Haka kuma aka yi kulla wannan sulhun, aka tafi haka. Sai na Umar ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya za mu ɗauki wannan kaskanci? Yace alasna alal haqqi wa hum alal batil, mu ba akan gaskiya muke ba, su akan barna. Alaysa qatlana fil jannati wa qatlahum fin nar, in muka mutu mu ba aljanna za mu tafi ba, su kuma in sun mutu wuta za su tafi. Manzala sama ya ce eh, ya ce fa bima nu'ti daniyata fi dinina, akan me za mu ɗauki wannan kaskanci a addinin mu, a shiga yaƙi? Manzala sama yake ce masa, sai yake ce masa ya Umar, ni fa manzon Allah ne, ba zan yi ba sai abin da Allah ta'ala ya umurce ni, ba zan yi ba abin da Allah ya ce na yi shi zan yi, mu ‘yan kaɗan ne, ba mu da yawa. Sai na Umar yake cewa to ai ka ce mana ka yi mafarki an maka wahayi za mu yi umra, to ya za mu kuma ko ba mu yi umran ba? Sai ya ce to na ce maka a mafarkin nawa a wannan shekaran za mu yi umra? Ai ban faɗa ba, mafarki ne za a yi umra, su suka yi zaton wannan shekaran ne. Ai manzo Allah sallallahu bai san gaibu ba, inda ya san gaibu bare taho ba wannan shekaran, sai bari sai shekara ta 7, shekaran da aka yi umra. Saboda haka bai ci ma zato yake a wannan shekaran ne, saboda haka a koma. Sai na Abubakar, Umar kenan duk da haka dai bai huce bai je samu sai na Abubakar ya koka masa irin yadda ya koka manzo Allah sallallahu alaihi. Ya za a yi haka, muna kan gaskiya su suna kan barna? Yace haka ne, in mun mutu aljanna za mu tafi, su kuma wuta, ba haka ba ne? Abubakar ya ce haka ne. Yace to akan me za mu ɗauki wannan kaskanci? Sai na Abubakar ya ce masa manzon Allah ne fa zai yi abin da Allah bai umurce shi ba ne? Yace to ya ce za mu yi umra. Yace to ya ce maka a wannan shekarar ne ya gani za a yi umra? Shike ne ba shi amsa irin wanda manzala sa sama ya bayar kuma baya wurin. Wannan shi ke nuna ilimin Abubakar cewa ya fi dukkan sahabbai ilimi. Shikenan daga nan aka kama tafiya aka koma Makka kawai, a Madina. A hanya aka saukar da inna fatana laka fathan mubina, wato mun buɗe maka garin Makka buɗi mabayyani. Ma'ana wannan sulhun da aka yi na Hudaybiya alaman ne cewa Makkan ma gaba ɗaya za ta zama garin musulmi gaba ɗaya. Shikenan aka karanta, sai na Umar aka iso shi aka karanta masa ayan nan, sai ke cewa dama wannan alaman buɗin Makka ne. Sai dinga mamaki, sai ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi ya dinga bashi haƙuri akan kalmomin da ya masa. Yana cewa ya Rasulullahi, ka nema mini gafara, ka nema mini gafara kan jayayyan da na yi da kai. Manzo Allah ya ce Allah ya gafarta maka Umar. To wannan shine sulhul Hudaybiya. Duk wanda ya wannan sulhun to yana da wata daraja kuma wanda ta ɗara sauran sahabbai waɗanda ba su je wannan sulhul Hudaybiyan ba. Abin nan sulhul Hudaybiya shine kuma ake ce masa bai'atu Ridwan, bai'atu ar-Ridwan, wato mubaya'a ta yarda. To sai ce fasairul ashabi, sannan sai sauran sahabbai su suke bi ma wa'annan kuma. Kenan in ka cire mutum 10 ko khulafa'ur rashidun, sauran mutum shida wanda aka musu albishir da aljanna, wanda suka je Badar, wanda suka je Uhudu, sannan sai kuma ka cire na bai'atu Ridwan, to masu bin su a daraja a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi su ne sauran sahabbai, wanda su kuma ba su samu wacce daraja ba, amma kuma sahabbai ne, to su suke bin su a daraja. Saboda sahabbai su ne afdalul umma, su ne fiyayyen al'umma, saboda sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun taimake shi, sun kare shi, sun yada addini tare da shi, sun ga manzon Allah sallallahu da idonsu, sun rayu da shi. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa wasuhbatu la ya'diluha shay'un, A cewa mutum sahabi ba abun da yake daidai da shi a daraja. Kasancewa mutum sahabi, na ce maka sahabi ne, to ba wani aikin da za ka yi kuma ka kamo shi a daraja. Abdullahi bin Umar yana cewa la tasubbu ashabi ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala maqamu ahadihim sa'atan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairun min ibadati ahadikum umrahu. Kar ku zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace zaman da sahabi yayi tare da manzon Allah sallallahu na sa'a ɗaya, awa ɗaya, ko abin da bai kai awa ba, to ya fi ibadan ɗayan ku tsawon rayuwarsa, ko da zai shekara nawa a duniya. Don ba ibadan da za ka yi mata kai ta sahabin lada ko alama. Su ne fiyayyun halitta bayan annabawa. Shi yasa manzala sa ce la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin ma balaga dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kar ku zagi sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu na zinari, ladansa bai zai kai mudu ɗaya na hatsi ko rabin mudu wanda sahabi ya bar fi sabilillahi ba. To ne ibada za ka yi ka kamo su lana? Da zai nafila raka biyu, kai nafila 100 nawa za ka yi kan ka iso shi lada? Ɗaruruwan da yawa. In ka kwatanta dutsen Uhudu zinari da kuma mudu ƙwaya ɗaya na hatsi. Saboda haka duk ibadan da suke yi Allah yana karɓanta ya ninninka darajanta da falalanta saboda kasancewansu sahabbai. Saboda haka su kuma sauran sahabban sun fi sauran al'umma gaba ɗaya, kuma mazansu da matansu, manyansu da yaransu, bayinsu da 'ya'yansu, da 'ya'ya da bayi duka. Ko bawa ne sahabi, ba wani wanda zai zo daga ba kuma ya ce ya kai shi daraja, ba zai yi ba. Ko mace ce ba sahabiya, ba wani kuma saboda maluntansa ko kuma ainihin walittakansa yau a ce ya fi wata ba sahabiya mace ba sahabiya ya ce ya fi ta daraja, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ba za a samu ainihin wanda suka kai su daraja a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka daga sauran sahabbai sai ce summal umma, sannan sauran al'umma kuma. Wato su sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su Allah ya yarda da su, kuma Allah ya musu alƙawari na aljanna. Don Ubangiji ta ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wanda su sahabban su ma da hawan hawa, wanda ya musulunta kafin fatahu Makka ya ciyar da dukiyansa fi sabila yayi jihadi, darajansa ta ɗara na wanda sai bayan an yi fatahu Makka, an buɗe Makka shekara ta 8 sannan ya musulunta ko yayi jihadi ko ya ciyar da dukiyansa fi sabilillah. Amma dukkaninsu da wanda ya musulunta da farkon da na ƙarshen, Ubangiji ta ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin su an masa alƙawarin aljanna, dukkaninsu yan aljanna ne. Ibnu Hazm yanke ya ce duk wani sahabi dan aljanna ne da dalilin wannan ayan. Saboda haka kenan ba wani abu kuma da za ka yi ka kamo sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Sannan ya ce thumma umma, sannan sai sauran al'umma kuma su biyo baya, sauran al'umma su biyo baya. Wato in an gama da sahabbai sai a biyo kuma akwai tabi'ai, akwai tabi'u tabi'ina, haka nan masu bin su karni uku, sannan kuma sai a dawo kuma wato sauran jama'a, kowa gurgudun imaninsa, gurgudun darajansa, gurgudun fahimtar addininka da yadda kake ɗabbaka shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, gurgudun darajanka, gurgudun ikhlasinka, yin abunka don Allah, gurgudun darajanka a wajen Allah ta'ala. Inna akramakum indallahi ataqakum, mafi darajanku a wajen Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Haka abun yake ta tafiya. To wannan al'umman kuma ita kuma ta fi sauran al'ummatai gaba ɗaya daraja. Kaga haka muka ɗauko ko daga manzon Allah sai manzonni sai annabawa, sauran manzonni kada ulul azmi, sai sauran manzonni, sai annabawa, sai mala'iku keɓantattu, sannan sai a zo khulafa'ur rashidun, sannan sauran wanda aka albishir da aljanna, sannan ka ɗauki Badar, Uhud, mutanen Uhud da Badar, sannan da mutanen Badar, sannan mutanen Uhud, sannan yan bai'atul Ridwan, sannan sahabbai, sannan kuma sauran al'umma manzala sallallahu. Sannan al'umma manzala sallallahu kuma sun fi sauran al'ummatai gaba ɗaya. Sun fi al'umma Annabi Ibrahim, sun fi al'umma Annabi Musa, sun fi al'umma Annabi Isa, sun fi al'umma Annabi Nuhu daraja. Sun fi dukkan al'ummatai gaba ɗaya daraja, kuma da nassi na Alƙur'ani. Ubangiji ta ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, kun kasance ku ne mafi daraja a cikin al'ummatai waɗanda aka fidda su aka halicce su don amfanin mutane. Saboda aka ba wani wanda kuma ya kai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Me yasa muka samu wannan darajan? Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su shine manzon mu. Shi yasa Alqazi Iyad yana cewa wa mimma zadani sharafan wa fakhran wa kittu bi aqmuthi ada'u thurayya dukhuli tata qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana daga cikin abin da ya kara mini daraja Da falala kasancewa na musulmi da kuma kasancewa na cikin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wannan ya bani darajan da na kusa na taɓo tauraro da 'ya'yanta saboda daraja. Wani tauraro ne da ake ce masa kaza da 'ya'yanta a sama, shine Surayya. To kaga wannan shi ke nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi da ya zama fiyayyen annabawa, al'ummarsa kuma sai suka zama fiyayyen al'ummatai. Su ne mafi yawan 'yan aljanna kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Su ne mafi yawan. Ala tardawna an takunu ruba alil janna, bara ku so ku zama a kashi huɗu na aljanna ku ne kashi ɗaya ba? Sabai suka yi kabbara suka ce Allahu akbar, sun yadda. Sai sake cewa la tardawna an takunu thulutha alil janna, ba za ku yarda ku zama wato kashi ɗaya cikin uku ne yan aljanna ba? Suka ce sun yarda, suka yi kabbara. Ala tardawna an takunu nisfa ahlil janna, ba zai muku daɗi ba a ce ku ne rabin yan aljanna? Sabai suka ce Allahu akbar, suka yi kabbara, suka ce sun yarda. Manzala sama ya ce ku ne sulusanin yan aljanna. In an kasa yan aljanna uku, ku ka ɗauka kashi biyu, saboda darajar al'umma manzala sassama. Kuma su ne farkon wanda za su fara shiga aljanna kafin wasu al'ummatan su shiga. To darajoji na al'umma manzala sallama suna da yawa, mun taɓa yin lacca a kansa. Saboda haka sun samu daraja da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma darajan fa tana samuwa in aka riƙe addini. Don kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, sai aka ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun fi sauran al'ummatai gaba ɗaya daraja, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummuna, kuna imani da Allah. To su ma sauran sun yi imani, mun yi tarayya da su. Yanzu abin da ya bambanta mu, mu in mun ga ana mummunan aiki muna hanawa, kyakkyawan aiki in ba a yi za mu ce a yi. To kenan alkhairin wannan al'umma yana kunshe ne wajen da'awa, kira zuwa ga wannan shekara zai bar duniya. Sai na fashe da kuka. To na biyun kuma da na yi dariyan cewa ni ne shugaban matan aljanna, shikenan sai na yi dariya. To kaga wannan yana nuna maka darajan wato Fatima. Manzo Allah ya ce Fatima tsoka ne daga gare shi, tsoka ne daga gare shi. To Ubangiji manzo Allah sallama ya nuna falalan yarsa Fatima, ita take bin wa? Ita take bin wato ainihin Maryam. Sannan sai Fabnatu Siddiqi, yar Siddiqu, ita ce ainihin Aisha bintu Abi Bakarin zaujin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Fatima yar Abubakar kuwa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha wato yar Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu yana cewa, ko Bukhari da Muslim gaba ɗaya, yana cewa fadlu Aisha ta ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Falalan Aisha akan sauran mata kaman falalan tharid, wani abinci ne da ake yin sa da nama da dibino. Kaman fifikon Aisha akan sauran mata kaman fifikon abincin Larabawa da ake ce masa tharid, wanda ake haɗa shi nama da dibino a yamutsa shi. Abinci ne mai daɗi, ba su da abincin da ya fi wannan. To kamar yadda wannan abincin ya fi sauran abinci daraja, haka Aisha ta fi sauran mata daraja. Shine tharid, ba tuwo ba, don na ji wasu suna fassara shi da tuwo. Ai Laraba ba su san tuwo ba. Laraba ba su san tuwo ba, sai dai a Sudan ana yin wani abu mai kaman tuwo, ana ce masa asida. Asida kaman tuwo yake, amma in ka ci shi zaka ji ba irin tuwo mu ba ne. Saboda haka tharid ba tuwo ba ne. Tharid wato shine abincin da aka hada aka yi shi da nama da ainihin dibino. Duk da daga baya sun yi ta yin wani kala kalan tharid din wanda shi kuma ba haka haɗin sa yake ba. Wani dan Iraki ya gayyace mu a Jordan mu zo mu ci abinci a gidansa, ya kawo mana, ya ce wannan tharid ne, sai muka ga ba irin asalin wannan tharid din ba ne, shi kuma wani haɗe haɗen su ne daban, amma dai akwai nama a cikinsa. To ainihin Aisha radiyallahu anha, wannan yana nuna ainihin wato darajanta. A wata riwayan manzala sassama yana cewa wato kamula minan nisa'i ko lam yakun minan nisa'i ghairu Maryam bintu Imran wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli ta'ami ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Tace mata ba su cika ba sai guda uku kawai. Manzala sama ya ce mata guda uku ne suka cika, suka samu kamala. Wato shine daga ciki ya ce akwai Maryam yar Imran, akwai kuma Asiya matar Fir'auna. Yace falalan Aisha akan sauran mata wato kaman falalan abincin tharid, wato abincin da ake haɗa nama da wato dabino a cikinsa, a bisa sauran ainihin wato abinci. Yana nuna falalan Aisha radiyallahu anha. To sai ya ce ba'dul kubra, bayan ta kuma sai kubura, wato ita ce Khadija. Ita kuma Khadija an ambace ta kubura Li'anna hiya akbaru nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce mafificin matan manzala sama, wato babu wata mata da ta fi ta girma. Manzala sama ita ce matarsa ta farko, ya aure ta tana shekara 40, shi kuma yana shekara 25, shekara 15 ta girme shi ya aure ta. Sannan da ya aure ta bai mata kishiya ba har ta bar duniya. Tare su tun ana Makka kafin a koma Madina. Daga baya bayan tare su ya auri Sauda ya tare da ita a Makka, ya auri kuma wato Aisha ya tare da ita a garin Madina. To Fatima a yanda malam ya jero a nan, wato Khadija ita take bima Aisha, amma wasu malamai suka ce Khadija ta fi Aisha daraja. Khadija ta fi Aisha daraja saboda wani hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu ya kasance yana ambaton Khadija, in ya ambace ta sai ya yabe ta kuma ya mata kyakkyawan yabo, duk lokacin da ya ambace ta yabonta yake yi. Ta ce wata ran sai kishi ya ɗauke ni, sai na ce ya Rasulullahi, me yasa ne kake yawan maganan Aisha, abin nan Khadija, kullum Khadija Khadija, kuma wa qad abdalaka Allahu azza wa jalla khairan minha, Allah ya musanya maka wanda ta fita, wato tana nufin ita kenan, ya zaka dinga yabonta duk lokacin da aka faɗe ta, wata tsohuwar mata, amma Allah ya musanya maka wanda ta fita, kuma kai kullum aka ambace ta sai kana faɗanta, sai ka dinga yabonta. Manzo Allah sama sai mata raddi, ya ce wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, ya ce wallahi Allah bai musanya min wanda tafi Khadija ba. Sai ya ce faqat abun nan faqat saddaqatni ko amanat bi hina kazzabani nas. Manzo Allah sama ya ce ta yi imani da ni lokacin da mutane suka kafurce mini, wa saddaqanni iz kazzabani nas, ta gaskanta ni lokacin da mutane suka ce ƙarya nake yi, wa wasanni hina haramani nas, ta taimake ni da dukiyanta lokacin da mutane suka hana ni dukiyansu. Don ita take bashi guzuri ya je ibada a garu Hira, in ya ƙare ya zo ya sake karɓa. Ta taimake shi da dukiyanta. Sannan kuma ya ce wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha idh harramani auladan nisa'i. Sannan Allah ta'ala ya azirta ni da ‘ya'ya daga wurinta a lokacin da ya hana ni ‘ya'ya daga wata mata. Saboda duk ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu daga Khadija ne, in banda Ibrahim Mu'azzam, shi ne kawai wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa, ita ma bai wasa ne ba matarsa ba ne. Saboda haka bai haifu daga da ɗaya daga cikin matansa ba, ya haifu da Khadija.
Hadisi in ka duba shi
Wato bintu sai nuna maka cewa Khadija ta fi wa? Ta fi Aisha. Don manzo Allah kamar nassi ne ma, manzo Allah ya ce wallahi Allah bai musanya min wanda ta fita. To amma wanda ya ɗauki cewa falalan Aisha akan sauran mata kamar falalan sarid akan sauran abinci, sai nuna hadisin zahirin sai nuna Aisha ta fi Khadija. To da aka yi ta jayayya aka yi ta saɓani, Sheikhul Islam Taymiyya da ya zo sai ya ce to ai akwai abin da zai raba mana rigima. A farkon musulunci Khadija ta fi Aisha, don Khadija ta yi wa musulunci hidima a lokacin da babu Aisha, tun ba a haifi Aisha ba, har kuma kafin har ta haka haife ta, kafin ta zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi ba ta wuce shekara 6 ba Aisha abin nan Khadija ta rasu. Saboda haka hidimar da ta yi wa musulunci a farko ya ɗara na Aisha. Saboda haka sai ya zamana a farkon musulunci Khadija ita ce a gaba. Sannan a ƙarshe kuma ba manzo Allah sallallahu ya bar duniya, to Aisha kuma ta fi Khadija hidima, saboda ita ne ta ɗauki hidiman addini gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu ya ce khuzu nisfa dinikum min hadhihi humaira, ku riƙi rabin addinin ku daga wannan jar matan, ina nufin Aisha. In abu ya rikice wa sahabbai sai a tafi wajen Aisha, ita za ta warware, ai manzon Allah ya ce kaza ko yayi kaza. Ita kuma sai ya zama hidiman da ta yi a ƙarshe, Aisha kuma amin Khadija kuma ba ta yi wannan hidiman ba. So da haka sai ya ce a farkon musulunci Khadija ta fi, a ƙarshe ƙarshe kuma Aisha ta fi daraja, dukkaninsu masu daraja ne. To ina mata guda huɗu, Maryam da Fatima da ainihin Aisha da Khadija, su ne mata masu daraja ta ƙololuwa. Sannan mai bi musu ta biyar ita ce Asiya, Asiya matar Fir'auna. Manzon Allah sallallahu alaihi Ubangiji ta ala buga misali da ita a cikin mata mu'minai, ya ce wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah ta'ala buga misali da Asiya matar Fir'auna. Allah ta'ala ya ce ka ambaci Asiya matar Fir'auna a lokacin da take cewa ya Allah ka gina mini gida a aljanna, ka tseratar da ni daga sharrin Fir'auna da sharrin azzalumai. Domin ta riƙe addini a gidan da riƙe addini yana da wahala. Fir'auna yana kashe ainihin Banu Isra'il saboda sun yi imani da Annabi Musa.
Yana azabtar da su, ya hana addini ya ci gaba, amma Asiya kuma ta yi imani, ta ɓoye imaninta, kuma matarsa ne. To a lokacin da aka zo aka yi gurin wato ainihin tsafi, wato lokacin da aka zo a gura da Annabi Musa da matsafa, duk wanda ya kada wani shine da gaskiya, Asiya sai ta tura wakilanta su je su duba mata. Idan Annabi Musa ya kada wa'innan matsafan, ita za ta yi imani da shi. Da aka je aka gora kuma, Annabi Musa sai ya kada matsafan, sandansa ta haɗe dukkan macizansu gaba ɗaya. Da aka zo aka gaya mata, sai ta yi imani. Sai aka zo aka gaya Fir'auna, aka ce to ai matarka ta yi imani. Sai ce matata? Aka ce eh. Ya ce to ku ɗauki wannan ƙaton wannan dutsen ku je, idan tana nan akan ta yi imani da Annabi Musa, ku sauke mata dutsen nan akan ta, ku halaka ta, ba matata ba ce. In kuma ta ce ba ta yi imani ba, to kar ku kashe ta, matata ne. Shikenan sai ga jama'a sun ɗauko dutse za su zo su halaka ta, mutanen Fir'auna. Da ta hango su sai ta ɗaga idon ta sama, ta roƙi Allah ta'ala, ta ce ya Allah, ka gina mini gida a aljanna. Tana ɗaga idon ta sama, Allah ta'ala ya nuna mata gidanta a aljanna kafin a kashe ta. Da aka ɗauko dutse da a tsora mata, sai Allah ya zare ranta kafin dutsen ya faɗo a kanta, sai ya faɗo a kan gangan jikinta ba tare da ranta ba. Shikenan ita kan ta tafi aljanna gaba ɗaya. To wannan matan ita ma mace ce mai daraja. To kaga irin wayannan matan in ana faɗan su, wato abin nan Maryam, irin su matar Fir'auna Asiya, irin su Fatima, irin su Aisha, irin su Khadija, to ayin ana maganan su kuma maza da yawa kuma za su kwanta a ƙasa, sun fi maza da yawa daraja. Yawa shi yasa wani yana yaban wasu mata ce walau kana nisa'u kaman zakarna la fuddilatin nisa'u ala rijali wa matta anisu lismi shamsi aibun wa la taskiru fakhrun lil hilali. Yace da mata duk irin waɗanda muka ambatan nan ne da sai a fifi da maza kai, da mata duk irin waɗanda muka ambatan nan ne da sai a fifita mata akan maza, da sai a ce mata sun fi maza. Ta ce amma wa'innan matan kasancewansu sunansu na mata ne bai zai hana su daraja ba. Ta ce ya ce ka duba rana, ai mace ce a larabci, za a ce tal'ati shamsu, rana ta fito. Amma wata kuma namiji ne, za a ce wata ya fito, namiji ne. Amma da rana da wata wanne ya fi daraja? Rana ta fi wata daraja, kuma rana mace ce, wata kuma namiji ne. To kaga wannan kasancewar rana an ambace ta mace bai tauye mata darajanta ba, bai sa wata ya fi ta daraja ba. To mata daga cikin mata akwai inda mata ne amma sun fi maza da yawa kuma daraja. Shine irin wa'annan matan kenan. Wa fin nisa'i Maryamun fa Zahra fabnatu Siddiq ba'd al-kubra, da kuma Asiyatu bintu Imrana. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.